Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa iya Allansa, kashi na 32. Nimra tana kuɗin da Anas ya tura mata da kuɗaɗen da ke cikin akawun ɗinta ya saka ta zuciya. Ita ma ta tura, tana ita dai bata san me yasa mami ta tsani Jamil ba. Ai da ta zuba ido ma za ta bata kuɗin. Ita ce take ganin rowa Jamil, amma daidai gwargwado Jamil na kyautata mata. A zuciya ta bar gidan nasu cikin ɓacin rai ta nufi gidanta. Da auren Amal ɗin ya saka ta a wani hali. Sosai take jin kamar amana Hinda za ta ci. Kawai za ta yi fuska ne akan bata san Ahmad Amal za ta aura ba, tunda har Hindun bata faɗa mata ba. Ko da ta isa gida, ta tattarar da gidan ƙamshin turare da na girki kawai ke tashi. Nana ta ware volume ɗin TV tana jin waƙoƙin Hausa don tashar ta kai. Ko sallama ba ta yi ba, don Nana ta yi kaɗan ta yi mata sallama. TV ta fara kashewa ta jefar da jakarta akan kujera. Ta ɗora ƙafar ta ɗaya kan ɗaya. Tana jiran ta ga ko da akwai abin da Nana za ta yi. Nana da ke soya kifi, kashe tibin da aka yi suka ta fito, inda ta ga Nimra ce a zaune da remote a hannu. Ta a tsaye tana kallon Nimra da ke girgiza ƙafa. Duk da wuyan da ta zo ba ta so ta biye mata. Hakan ne ya saka ta koma kicin ɗin ta ci gaba da girkinta. Dan yau ba laifi Jamilu ya kira ta a waya, shi ne ma ya zaɓi girkin da za ta masa. Nimra ku tsaki ta ja tana, ashe ƙaramar 'yar iska ce ke. Da kin mun magana aikin gidan ne kace-kace da ke shegiya karuwa. Ta miƙe ta shige ɗakinta. Sai da ta watsa ruwa ta saka wani shegin miniskirt da half vest. Ta baza gashinta, ta fito tana ƙamshin turare. Kicin ɗin ta nufa don so kawai take ta takura ɗana. Motsin shigo ta bai sa ta ba abin da take yi ba. Inda Nimra na zuwa gefenta ta ɗauki tsumma, ta sauke tukunyar da ke kan wuta. Ta ɗauko ƙaramar tukunya ta ɗora tana ci gaba da tauna cingam. Dan ba yunwa take ji ba, amma dai indomi take so ta dafa. Girki nake fa kika sauke min. Gas ɗin na ubanki ne? Ya ce gas ɗin ubanki ne siya min? Da zaki ce na sauke miki tukunya? Ki hakkin isa ki zo gidana ki ce zaki nuna min iko da isa? Yanzu ai ba gidanki ba ne ke kaɗai, gidanmu ne gaba ɗaya. Inda yake da iko da kicin ɗin da gas ɗin haka nake da iko da shi. Inda kika sauke min tukunya ki maida min tukunya ta. Wannan tsokana ce. Ubanki yayi kaɗan ya sani maida tukunyan nan kan wuta balle yake. Ai wallahi inda kika sauke min tukunyan nan ke ma ba abin da zaki ɗora akan gas ɗin nan. Ki ja girman ki, ba na son taɓa ki. Kan bala'in nan. Nana, halankin man da ke yar aiki ce, hakkin isa kice zaki hana ni wani abu? Ke ga kin kwanta da Jamil ko? Nana ba yar aiki bace Nimra, matata ce, kamar yadda yake matata. Nimra, for once, do respect yourself please. Muryar Jamil ta ratso kicin din. Nana asirce ta saki ajiyar zuciya, tana gode wa Allah da bata kai ga ture Nimra da take shirin yi ba. Duk da ba za ta so su yi damba ba, amma abin da take da niyya shine ta ture ta daga gaban gas din, dan Nimra ba jiki gare ta ba. Ta shirya mai da mata duk maganar da za ta mata. Allah ya rufa mata asiri Jamil bai ga ta yi wani abu ba. Nimra ko wani mugun kallo ta hau watsa wa Jamil da ya shigo kicin ɗin fuskarsa a haɗe. Dan ta shigo sai ya je suna musayan magana. Duk da baya gidan ya san Nimra ce za ta tsokani Nana. Dan ganin Nana da bai sami yi ba ya saka ya kira ta a waya. Akan uzuri ya saka bai iya leƙo ta ba. Ta ce masa ba komai. A nan ya ɗan ƙare mata magana akan zamanta da Nimra. Ya roƙe ta ko me za ta yi kar ta tanka ta. Inda Nana ta masa wannan alƙawarin. A ya haɗe su ma a gida ɗayan Nimra ta ƙi sakin ranta. Dan har yi mata kwana 2 bata yadda ya taɓa ta ba. Har ga Allah ya gaji kuma da lallaɓa ta. Ko girkin ma ba wani yi masa ta yi ba. Ƙananan iskanci kawai Nimra ke masa. Yana ta so yi mata adalci ne saboda kar ta ɗauka saboda ya auri ne ya juya mata baya. Ina ce yau na ce take da girki, me yake nema a kicin ɗin nan Nimra? Me nake nema a kicin ɗina kake tambaya Jamil? Wai a tunanin ka zan zauna da ci abincin wannan jakar? Ai kowace ta yi girkin ta, kuma ka nema mata kicin ɗin da za ta na girki. Dan ba zai yi ta ringa min using kicin ba, ta zo ta ringa zuba min ƙazanta ba. Tun bai da yake saka ta girkin muna ci baki san tana ƙazanta ba sai yanzu da na aure ta kika san tana ƙazanta? Eh, ai sai da ka aure ta na tabbatar da ƙazama ce jaka. Hagu na tana da guts ɗin da za ta maida min magana ina magana. Saboda ka kwanta da ita tana takama ta san duk abin da na sani. Ni dai ka nema mata kicin ɗin da za ta na abinci, kar ta sake ta sake shigo min kicin. Na kallon Jamil kawai take yi, idan ta ya kaɗa yayi jajar. Saboda zagin da Nimra take mata da bata da damar ramawa. A ita Nimra za ta na kira ta jaka ƙazama? Daga yadda ta ga idan Jamil ya kaɗa sun haɗa ido da shi, ya saka ta gane shi ma ransa ya ɓaci. Nimra ku tsaki ta yi ta fara ƙoƙarin kunna gas ɗin. Jamil ku ya finciko hannun Nimra suka yi waje don ta fasa ya ji zuciyarsa na yi. Suna zuwa tsakiyar falo ya saki hannunta yana, baki saki controlling ɗina ba. Dan kin ce a haɗe ku gida ɗaya na haɗe ku, ba shi yake nufin wai duk abin da kika ce za a yi ba. Nimra ki ja girman ki, ki daina shiga harkar Nana. Duk wani abu na gidan nan nawa ne, tana da right ɗin da za ta yi amfani da shi.
Kamar yadda yake da right ɗin amfani da shi. Nana matata ce kamar yadda yake matata. Idan da danganta ta da 'yar aiki, Nimra. Ba na son tashin hankali, na ƙara faɗa miki ba na so. Ai tun da ka aure ta ko ka rasa kwanciyar hankali, Jamil. Kai ne kake mata kallon mata. Ni kallon 'yar aiki nake mata, and she will remain a house girl a wajena. Jamil girgiza kansa ya nufi ɗakinsa, dan ba zai tsaya ya ci gaba da jin maganar da ke fitowa daga bakin Nimra ba. A kwana biyun nan ma ya ji tana neman fice masa a rai saboda ɗaga masa hankali da take. Nana kuwa hankali kwance ta gama girkinta, ta zuba a kulolin da suke sababbi, tukunyar Nimra kawai take amfani da shi. Akan dining ta jera abincin ta koma ɗakinta. Ta tsara kwalliya yadda ta ga Nimra ta ci kwalliya da vest da mini skirt da ta ɗauka da biyu ta yi don ta ja hankalin Jamil a ranar girkinta. Ita ma yanzu haka za ta na cin kwalliya ko da ba ranar girkinta ba ne. Riga da skirt ta saka 'yan kanti sun bala'in mata kyau. Ta tana da jikinta da taron wajen Umsad don bala'in kama kayan turaren nata yake. Rigar da ta saka mai botura ne a gaba. Hakan ne saka ta ɗan ɓalle waje huɗu yadda ƙirjinta zai fito. Sai ta sallaci sallar magariba ta fito falo, inda ta tarar da Nimra a zaune ta bala'in haɗe rai. TV ta kunna amma latsa wayar da take yi don a yau wani tsanan Jamil ɗin ma take ji. Don sai take ganin danna ne yake sanyi mata wulaƙanci. Tana online ne amma ta rasa da wa za ta hira. Don sai ta ji ma ta kasa sakin jikinta wajen yin waya da Hindu ko chatting da ita. Anas kuma message ya tara mata da yawa. Har ga Allah banda tana son Jamil da sai ta rabu da shi ta aure Anas da ta lura yana matuƙar ƙaunarta. Inda yake nuna caring ɗinsa a kanta yana matuƙar faranta mata. Tunda ta masa kaci-kaci akan ita mata aure ce, ya daina mata magana. Ya ba ta haƙuri akan ya haƙura, amma da taimaka masa ko gaisawa ne kawai su ringa yi. Ta ɗauke shi a matsayin abokinta ko yayanta, duk abin da take so ta faɗa masa. Sai ta ji daɗin maganarsa. A rashin chatting da Hindin, yanzu ta fara ɗan jin daɗin magana da Anas ɗin, da kawai ta ga ya turo mata 100,000. A yanda ta zuciya ɗin nan akan Jamil, gani take ba za ta ƙara tambayarsa ko biyar ba, ko da za ta mutu. Shi ya saka bata wani matsawa Anas akan sai ta maida masa da kuɗinsa ba. Ta bar shi a account ɗinta, sai gashi kuɗin sun mata amfani. Don ta fita kunyan mami da take neman cewa ta gaza. Bikin Amal ɗin nan ta san dole tana buƙatar kuɗi. Don iya ankon ma kawai yayi ta tafi da shi ne iya 'yan gidansu mai tsada ne. Yanzu haka mami za ta kawo ido ta zuba mata, ta ga ko akwai abin da ba za ta yi ba, yanda za ta ci mutuncin Jamil. Har gobe tana jin haushi idan mami na zagin Jamil. Wani mugun kallo Nimra ta watsa wa Nana da ta nufi ɗakin Jamil ɗin tana juya duwawunta da ya baje kamar faranti. Tsaki kawai ta yi, tana jin wani abu na tokare mata a ƙirji. Wai Nana nan da take simi-simi cikin hijabi tana durƙusa mata ita da Jamil. Wai yanzu ita ce kishiyarta? Har wai ta zo ta wuce ta ta shige ɗakin Jamil a gaban idanta? Rintsi idan ta yi tare da cije leɓenta, don ta zuciyarta ta hauyi mata sake-sake. Idan shigan nan da ta yi Jamil ya cafko ta. Sai kuma nan ta ɗan daɗe ba ta fito ba. Inda hakan ya ƙara sawa ta ji kamar bulo aka ɗora mata a ƙirji saboda baƙin ciki. Fito ce sun daga ɗakinta da yana dawowa ta zare mai ido ta nuna masa ɗakinta akan ya shige, don a yanzu ko kusa da Nana ba za ta ƙara yadda ya je ba. Ido ta zuba wa Jason ɗin da ke kalle-kalle da alama Nana yake nema. Inda ta ji wani sabon baƙin ciki ya ƙara rufe ta na ganin uba da ɗana neman juya mata baya akan tsinanniyar Nana. Cikin jin haushi ta daka masa tsawa tana, "Me kake nema ne?" "Anti Nana nake nema, yunwa nake ji." "Kuma ɗaki don ubanka, yanzu da fama Indomie ka ci. Ba za ka ƙara cin abincin tsinanniyar yarinyar nan ba." Yadda ta yi magana a tsawace ya sa sun komawa ɗakin da gudu. Nimra ta miƙe tsaye ta fara ƙoƙarin nufa kicin a daidai lokacin da Jamil ya fito shi da Nana. Ganinsa da ta yi kafaɗa da kafaɗa ya saka ta jawo dogon tsaki ta nufi kicin. Jamil da ido ya bi ta da wanka ya shiga. Inda ya fito ya tarar da Nana na ninke kayan da ya cire. Murmushi suka saka wa juna, sai da ta saka kayan a wardrobe ta nufi wajen da yake. Ta hau ta ya shigo goge jikinsa. A mugun matsayi yake kuma Nana ta tayar mai da hankali, ji yake kamar ya fara samun nutsuwa da ita kafin ya ci abincin. Amma tuna Nimra da ya da kila tana hankalce da su ya saka ya haƙura. Dan san baya son ya ringa yin abin da zai motsa mata kishinta. Kishin Nimra har mamaki yake bashi. Sai dai su lafiya suka fito daga ɗakin, bai san ma Nimra na falon ba. Sai gashi ta kwashe su da uban harara har da tsaki. Da ido ya bi ta har ta shige kicin ɗin. Ya so a ce Nimra ta rungumi Nana saboda ya samu kwanciyar hankali. Ji yake da ma za ta zo ita ma ta zauna akan dining ɗin su ci abincin tare a happy family. Amma ina, ya san Nimra ba za ta taɓa cin abincin Nana ba. Nana cikin zuba musu abinci ya ɗago ya kalle ta yana, "Ina Jasim ne? Tunda na dawo ban gan shi ba." "Ina ɗakin Anti Nimra. Ai na san yana son kuskus, bari na zuba maka sai na kira shi ya zo ya ci abinci."
Nimra take jin duk abin da suke cewa, ta fito a fusace tana, "Babu ruwanki da yaro na daga yau. Jasim ba zai ƙara cin wannan tsinannen abincin da kika barbaɗa magani a ciki ba." Jamilu wani mugun kallo ya kwashe Nimra da shi, ya miƙe na. "Ba ke kaɗai kika haife shi ba, ba kuma ki isa ki hana Nana kula da shi ba. Tunda dama can ita kika saka wa ragamar kula da shi." "Jamil, you are looking for my trouble. Ka je ka karata da 'yar aiki ka banni da yaro na." Nimra ta ce cikin ihu tana bin bayan Jamil da ya nufi ɗakinta. Jamil ko kallon ta bai yi ba, ya shige ɗakinta. Jasim na zaune a gefen gado ya yi zugum kamar wani maraya. Jamil da ya gani ya saka shi miƙewa. Jamil ko ya miƙa masa hannu ya nufi wajen Jamil da sauri. Nimra kuwa ta tare ƙofa tana masifa akan ba inda za a kai mata Jasim. Ya je ya ƙara shi da Nana ya ban mata Jasim. Jamil ko ƙasa da murya yana, "Kishinki ya fara zama hauka. Kina ta abu kamar baki da ilimi. Dawo kanan da yake rini kike jawo kanki. Da kina da hankali zaki gane ba kishiya ne miki ba. Me taimaka miki na kawo miki. A sanin da na miki, wallahi ba za ki iya kula da Jasim wajen shirya shi ki yi hidima da shi kamar yadda ita na ke yi da shi ba. Idan kika ce ta wannan hanyar zaki ɓullo, ke zaki sha wahala. Dan yau mana da ita ce ta shirya shi ya tafi makaranta. Ke kam na san ba za ki iya masa wannan shirin ba. Idan kin ce wannan hanyar zaki ɗauko, na zuba hauka da sunan kishi, ina tausaya miki. Don wahala zaki sha a banza. Saboda kishi ba zan bari ki tauye min yaro ba. Ba na hanya na wuce. Ko me zaka faɗa ka faɗa, ni dai ba inda Jasim zai je. Ƙarshen ma ba zan iya hidima da shi ba na haife shi? Kafin na san zan ɗauko ‘yan aiki ba ni nake kula da ɗana ba? Ni ba na buƙatar kulawar ta ga ɗana. Ta je ta haifi nata, ka bar min nawa, ni zan iya kula da shi." Jamilu tsaki ya ja ya matsar da ita, ya wuce da Jasim wajen dining. Nimar ku sai bala'i take tana zuba maganganu, tana zagin Nana da ke cin abincin ta hankalinta a kwance. Jamilu shi ma ko kallon ta bai ƙara yi ba, ya ɗora Jasim a cinyarsa ya hau bashi abincin. Haka suka manna mata hauka, ta gama zuba wa Nana gargaɗi ta koma ɗakin ta cikin fushi. Gani take wulaƙanci kawai Jamilu ya shirya yi mata, sai take neman yin nadama da ta ce ya haɗe su gida ɗaya. Dan da ba a gida ɗaya suke ba sai dai ta yi ta hararowa, ba dai ta gani da idanta ba. Sai da ta sallame sallar isha ta fito, dan dole a wajen ta Jasim zai kwana. Ta san za ta sha wahala, amma dole ta fara taka role ɗinta na uwa, dan ta fahimci Jasim ma baya yake da ita. A tsakiyar falon ta ga Jamil ɗin a zaune da Nana. Sai Jasim da ke kallon cartoon ya tankushe kafarsa. Kafar Jamil da Nana ke matsawa ta kalla, ta ji wani sabon bakin ciki ya ƙara rufe ta. Jamil ko ɗan kunya da nauyinta baya ji saboda cin fuska. Wannan ne ya saka wa jiki ya bata go ahead take masa abin da ta ga dama. Wai ita nan so take ta nuna mata ita ma Jamil mijinta ne. Jasim ta ƙullawa kira, suka juyo gaba ɗaya. Ta watsa wa Jamil wani arnan kallo tana, "Zo kwanta kai bacci, dan ba zai ka zauna a lalata min kai ba. Tsabar iskanci a gaban yaro na ake wani ɗora kafa akan cinya." Yanda ta yi magana a tsawace ya sa Jasim miƙewa ya isa wajenta. Ta tura shi ɗaki ta ƙara hararar Jamil da har lokacin ita yake kallo. Nana kusan bata ma ɗago kanta ba. Dan bata ma fara samun neman hawan jini ba, tunda ita ta ce a haɗe su gida ɗaya. Jamil ko girgiza kansa ya ce, "Allah ya kyauta." Minti 10 a tsakani ya miƙe na, "Mu je mu kwanta." Nana miƙewa ta kashe kayan kallo, suka shige ɗakin Jamil ta murzaki. Nimra da ke jin shiga su ɗaki ta ce, "Tsinannu kwartaye." Ko bai yi ba sun shige ɗaki. Kukan bakin ciki ma ta rushe da shi. Faɗin da damar da ta yi na haɗa sun da ta ce ya ɓata baki ne. Tsaba kishi sai take jin kamar kukan Jamil a kunnenta da nishi. Jikinta har rawa yake yi wajen ɗauko earpiece ɗinta ta makala a kunnenta ta kunna kiɗa, wai duk saboda ta daina jin abin da take ji a kunnenta. Ji take kamar ta tashi ta je ta buga musu ƙofa. Ta ce sun ishe ta, duk kunnen take jiyo mata motsinsu. Ko bacci ta san ba za ta iya yi ba, ko a baya ba ta ji azabar kishi da tashin hankali kamar wanda take ji ba a yau. Dan a baya ko yaya ne ba ganin su take yi ba, yanzu ko a waje ɗaya suke yi. Sai take ganin kamar a gaban idonta Jamilu yake taɓa Nana. Wajen 12 ta buɗe data har lokacin da earpiece a kunnenta. Anas ne kawai ya faɗo mata a rai. Tana kuwa hawa ta gan shi a online kamar mai jiran tawo. Ya ce, "Mai damun ƙanwa, tun da nake ta hawa online daga ko zan ganki." Ƙwalla ne ya zubo mata ta masa reply da, "Me kake yi har yanzu baka yi bacci ba?" "Ƙanwata, ba na iya bacci idan ban magana da ke ba." "Ke me hana ki bacci?" Nimar hawayen da ya zo mata ta ƙara sharewa, tana tunanin da Jamil a baya yake gwada mata su kamar ya haɗiye ta. Wai yau shine a ɗakinsa tare da 'yar aiki, ko ta kanta bai ba, balle ya damu da halin da take ciki. Jamil ne ya ɓata min rai. Da ma ya san darajar ki kamar yadda na san darajar ki. Wallahi ko so ɗaya ba zan iya ɓata miki rai ba. Samu yi. Ire-iren hirar da Anas ya ringa yi mata ya sa nauyin da ƙirjinta ya fara raguwa. Sai gashi su ne har huɗu suna chatting. Ita dai kamar ɗebe mata kewa yake yi. Ya rage mata bakin cikin da take ciki. Jamil ko soyayya sai ya sha da Nana, bacci mai bala'in daɗi ya awon gaba da su. Duk wani abu da yake so ya gama tuna masa, yana gwada wa Nana take iyawa, yana kuma jin daɗin haka.
Hindu. Kukanta da ta gode wa Allah, faɗar tashin hankalin da take ciki ɓata baki ne, don ta san idan Ahmad ya yi auren nan, kashinta ya bushe, wulakanci sai wanda ta gani. Kuma bai ma yi aure ba ya wulaƙanta ta, balle a yanzu da zai yi aure? Auren da zai ƙara tamkar tonon asiri ne a gare ta, don idan har Nimra ta gaya mata kishiya, za ta gane duk ƙarya take yi akan santa da ta ce Ahmad na bala'in yi. Rufin asirinta shine kawai ta ɓoye auren da zai yi, ba za ta gaya wa kowa ba. Idan har bai haɗa su gida ɗaya ba, asirinta zai iya rufuwa, ba wanda zai san ma tana da kishiya. A wani zazzaɓi ta ji ya rufe ta, duk wani farin cikin da ta zo da shi na burin siyan mota, sai ta ga ya bi iska. Bata samu ganin Ahmad ba ranar sai washe gari. A cikin ɗakinsa ta je ta same shi, idan ta a kumbure. Ko ɗagowa bai ya kalle ta ba, ya ci gaba da latsa wayarsa. Ta riga ta san halinsa, hakan ne ya saka ta isa kusa da shi, tana ƙoƙarin zama a gefensa. Ya ɗago da sauri ya watsa mata wani mugun kallo da sai da ta ja da baya. Ta zauna ɗan nesa da shi. Ta kira sunan shi. Ya zuba mata manyan idanunsa da su ne masu kyansa da ke sawa ta ji ta ƙara narkewa a ƙaunar shi. Gogo ta ce min aure za ka yi. Ahmad, don Allah ka daure ka taimaka min ka ɗan samu min waje a zuciyarka. Kowace za ka aura ta zo ta ga irin zaman da muke yi, ta ji daɗi a ranta. Da Allah ta shi ban min ɗaki. Ko mun farki ke da kin samu waje a cikin zuciyata. Aiki mai kin sanya wutar kanki kike. Hindu, ni fa cuta ta kike yi. Na kasa san ki. Kin sani. Duk inda na so na ga na cusa ki a raina a biya gagara. Don mugunta kin banni da nauyin ki a kaina. Na rasa yadda zan yi da ke. Ni dai a yanzu zan aure wacce nake so. Adalci ɗaya zan yi miki. Ki je ki samu gogo ki ce ba kya so, kin haƙura da ni, na sauwaƙe miki. Ki je ki samu wani ki aura. Dan na san ba zan taɓa iya yin adalci a tsakaninku ba. Duk inda nake so na ga na daure na baki kulawa wai matsayinki na matata. Na kasa baki. Ba kuma ni ne na ɗora wa kaina kinki ba. Allah ne bai taɓa samun sanki a zuciyata ba. Tun da ya fara magana take kuka. Ni ma ba a raina na kasa rabuwa da kai ba, Ahmad. Allah ne ya ɗora min sanka. Ina addu'a Allah ya yaye min. Ahmad bai ce mata komai ba, ya ci gaba da latsa wayarsa. Dan ya san abin da za ta ce kenan. Da za ta taimaka masa da ya sauwaƙe mata. Faɗar dan Allah kai ya haɗa ta gida ɗaya da amaryarsa, ya sa ya ɗago ya watsa mata wani mugun kallo. Dan Amal kanta cewa ta ita ba za ta so a raba musu gida ba, ta fi so ya haɗe su waje ɗaya. Sai dai kuma idan ke ce kike auren kanki, amma idan hannu ne nake auren ki, dole ki zauna da amaryata a gida ɗaya. Dan Allah kar ka min haka. Tashi ki fita, Hindu, ba na son dogon magana. Hindu aka ta baro ɗakin cikin tashin hankali. Idan har Ahmad ya haɗa su gida ɗaya da wacce zai aura, ba iya Nimra ba, ‘'yan gidansu ma kansu da take wa ƙarya sai sun san halin da take ciki. Ko da ta kira kuka ta mata magana akan ta cewa Ahmad ya barta a gidanta, ita za ta ci gaba da biyan haya. Ita ba ta so a haɗa su gida ɗaya. Gwaggo ce mata ta ba zai yiwu ba. Ta ya Ahmad zai gina irin wannan gidan a ce shi da amarya ne za su zauna? Ta yi haƙuri kawai ya haɗe su gida ɗaya. Haka inda ta kashe wayarta tana tunanin abin yi, ji take kamar ta ce Ahmad kawai ya bata takardarta. Gwara kawai ta nuna sai da suka rabu yayi auren. Nimra da tana da ita bata kashe aurenta ba. Sannan idan matar da Ahmad din ne ma, Nimra za ta yi mamakin sakin da ya mata. Dan ta cika mata baki sosai akan irin san da yake mata. Haka ta kwana da zazzaɓi. Ahmad yana ta shige da fice, ina shirin auren yarinyar da take jin da ma ta san gidansu, ta je ta bata wa Ahmad suna. Idan shege ta zai aura ita mai ya ce ai iyayenta za su iya hana Ahmad aurenta. Washe gari haka ta daure ta shirya ta tafi asibiti, tana tunanin ƙaryar da za ta yi wa Nimra idan ta tambaye ta me ya same ta. Dan a dare ɗaya ta zabge kamar wacce ta yi amai da gudawa. Nimra ta kasa sakin jikinta wajen zagewa a shirin bikin Amal da ita. Yau da a ce ba mijin Hinda Amal za ta aura ba, Allah ya san har fati za ta haɗa nata na daban. Kwana 2 kenan ma ba su yi magana da Hindun ba, ta san tana off. Amma yau ta san za su haɗu, za ta zuba ido daga ko za ta faɗa mata Ahmad zai yi aure? Idan ko bata faɗa mata ba, ita ma shiru za ta mata, ta yi fuska. Kuma za ta yi matuƙar mamakin da Hindu ta iya ɓoye mata. Don hakan na nufin ba don Allah take zaune da ita ba, ba ta ɗauke ta kamar yadda ita ta ɗauke ta ba. Ta riga Hindun zuwa, don tana shirya jisim ta shirya ita ma, ta fito. Don idan ta ci gaba da zama a gidan zuciyarta na iya bugawa. Don kuma tsinsu Jamil ɗin bata ji ba, har kuma ta fito ba wanda ya fito. Da haushinsa ta iso ofis ɗin, tana jin kamar idan ta koma gida ta ce wa Jamil ɗin ya maida na gidanta, ita ba za ta iya ba. Banda Anas jiya ya ɗebe mata kewa, ta san da zuciyarta sai ta buga saboda baƙin ciki. Shigo Hindu cikin baƙin gilas ya katse mata tunanin da take yi. Da ida ta bi Hindun har ta ajiye jakarta, ciki ciki ta ce, "Ƙawata, ko kira na a waya ba kya yi ki yanzu idan ba ni ne me ke ba ba kya nema na ko?" Nimra murmushi ta saki tana, "Kwana biyu nan fa ba daidai nake ba fa, ƙawata. Ki yi haƙuri.
Wannan gilas ɗin da ke kwama fa. Hindu cire gilas ɗin ta yi, don kukan da ta yi sa idan ta kumbura da ja. Murmushin yaƙe ta tana, ciwo ido na yake yi wallahi, shi yasa na saka. Da haka ta ce mata tana zuwa ta je ta yi sanin ta dawo. Da idan Nimra ta bi ta, kallon da ta yi Hindu ta san ba ciwon idon da take. Tana cikin damuwa ne idan da auren da Ahmad zai yi. Abin da yake bata mamaki akan me Hindu take son ɓoye mata Ahmad zai yi aure. Ta san ita lokacin da Jamil zai yi aure da ta faɗa mata rarrashinta ta ringa yi. Amma me ya saka ita take ɓoye mata Ahmad zai yi aure? Har yanzu bata daina mamakin Hindun ba. Haka ta zuba ido tana ta jiran daga inda ta yi mata magana auren da Ahmad zai yi. Amma san bata mata ba. Ko da ta tambaye ta ya ta ganta haka kamar wacce take cikin damuwa. Wai sai ce mata ta ciwon idon da take ne ya matsa mata. Mamaki Hindin ta ƙara bata dan ta san idan har ba wani halin take ciki ba, da tuni ta mata tambayoyi akan Jamil da Nana. Amma yau shiru bata ma yi mata wani magana ba. Wato ashe ita wawiya ce da take kwashe komai ta faɗa wa Hindu. Amma wai har Ahmad zai yi aure Hindu ta ɓoye mata? Yau ƙila banda Amal Ahmad zai aura. Da ƙila ba za ma ta taɓa faɗa mata Ahmad ya mata kishiya ba. Haka za ta zauna ta ci gaba da zuba mata ƙarya. Akan ita sarauniya ce a gidanta, Ahmad bai isa kallon wata ba. Duwi kuma akan take jin ba daɗi a ranta, tana ganin kamar ta ci amanarta da ta san Ahmad ƙanwarta zai aura. A haka suka ɗanyi aikinsa har lokacin tashin su yayi. Hindu ta hau motarta don ta rage mata hanya. Nimra kasa dannewa ta da ta ga Hindu ta yi wani shiru kamar ba ita ba. Wai ƙawata, anya iya ciwon idon nan ne ke damun ki? Ba wani abu ke damun ki ba? Kai ba ƙawata. Ni me zai dame ni? Ciwon idon nan ne kawai ya matsa min. Ke ko idan ina cikin damuwa me zai hana na faɗa miki? To ai sai dai kamar wani abu ke damun ki wallahi, dan ban saba ganin ki haka ba. Ba wani abu ƙawata, idan ina cikin damuwa aikin san zan faɗa miki. Ba wani abu da zan ɓoye miki. To shikenan ƙawata. Ki bari kawai na ƙarasa da ke gida mana. To shikenan, ƙarasa da ni. Hindu ta ce tana ƙara gyara zamanta, don ta san Ahmad baya gida balle ya mata wani abun a gaban Nimra. A ƙofar gida Nimra ta kai ta, inda Nimra ta nuna mata ma fitsari take je, Hindu ta ce mata ta shigo mana ta yi fitsarin. Nimra duk gwada ta yi don ta ga ko za ta iya yadda ta kai ta gidanta. Gani take kamar dai akwai abin da Hindu ke ɓoyewa, ba iya auren da Ahmad zai yi ba ne take ɓoyewa. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 33. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.